To masu sauraro, barkanmu da shigowa cikin shirin na sharhin manyan labaran Afirka daga nan Africa Hausa News. Da fatan dai za ku ci gaba da rattaba mana subscribe domin kada ku rasa samun sabbin shirye-shiryenmu. To a yau za mu tattauna da wato masu sharhi kamar yadda muka saba, kuma wani muhimmin batu ne wanda a baya-bayan nan rahotanni ke bayyana cewar ƙulla alaƙa da jamhuriyar Nijar ke ci gaba da yi da ƙasashen Rasha ta kai wani mataki da a yanzu za a ko kuma aka fara koyar da yare na Rashanci a ƙasar Nijar. Wani motsi ko kuma wani ci gaba da za a iya cewa muhimmi da ba a saba gani ba kuma ba ma a yi tsammani ba. Za mu duba wannan al'amari a daidai lokacin da kuma a can ƙasar Senegal shugaba Bola Ahmed Tinubu ya isa kuma aka rantsar da sabon wannan shugaba. Nan ma ɗin za mu je mu ji yadda shi ma yake ƙoƙarin ɗauko batu na raba gari da tsohuwar gijiyar Faransa, wato tsohuwar uwar gijiya ta Nijar, wato ƙasar Faransa. A can ma za a buɗe wata sabuwar dambarwaci tsakanin Faransa da ƙasar ta Senegal. Bari mu je mu duba wannan batu. Ga wannan al'amari na cewar za a fara koyar da yare na Rashanci a ƙasar Nijar, ko ma an fara koyarwa. Tuni rahotanni suka bayyana cewar guda daga cikin jami'o'i a jamhuriyar Nijar a birnin Yamai, Abdulmumin University da ke Niamey, ta fara koyar da wannan yare na Rashanci ƙarƙashin People's Friendship University of Russia. Shin ya kaji da wannan batu? Kana ganin yana da wani tasiri koyon yare tsakanin ƙasashe, musamman da ake ganin ita kamar yanzu jamhuriyar Nijar ta samu sabuwar uwar gijiya ƙasar Rasha?
To ƙwarai da gaske za ka ce koyon yare yana ɗaya daga cikin wasu abu masu muhimmanci, musamman in aka ce a fannin alaƙa tsakanin ƙasashe guda biyu. Mafi yawanci za ka ga ƙasashe da suke renon ƙasashe irin namu na Afirka suna ɗamfara musu wasu abubuwa da suke maida musu wajibai da za su ringa yi. Wannan kuma shi ma dai irin shi ne take faruwa ga ƙasar ita Nijar kenan, yayi bacin ƙulla alaƙa da ƙasar Rasha. Wannan sabon lamari ya zo ne bayan yanke alaƙa da ƙasar Faransa, wadda zaka ce shine mafi yawancin yaren da su al'ummar Nijar suke yi. Yanzu kuma wani abu sabo ya ɓullo wanda zaka ce zai wahalar karɓuwa a wajen al'ummar su jamhuriyar Nijar. Ganin cewa tsawon shekara da shekaru sama da 60 da samun 'yancin kai, yanzu kuma an zo da wani sabon yare da za a ce za a koya. Duk da dai wani abun da a iya hange dai zaka ce wani abu ne dai da yake da ɗan takaitaccen lokaci, ba lallai ya wani tasiri zuwa wani.
Ba ka ganin za a daina Faransanci a jamhuriyar Nijar tunda suna ta nuna ƙiyayyarsu ga uwar ta Faransa?
Wannan baka abu ne da zaka ce nan da shekara 100 ma ba lallai ka iya ganin shi ba.
Watakan duk ƙwazo da irin himma da 'yan Nijar suke nuna wa 'yan ƙasa da su sojoji, kana ganin ba lalle a iya watsi da yaren Faransa ba saboda ya mamaye ƙasar?
To su ai zaka ce za su iya abin da za su yi ne. In ka kalla duka yawancin ƙasashen da suke kewaye da jamhuriyar Nijar, ƙasashe ne su ma dai renon Faransa, kuma babu su da wani yare da ya wuce shi yaren Faransanci. To yare ne da yake ƙulla alaƙa tsakanin waɗannan ƙasashen renon Faransa da suke maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar. In ka ce yanzu ka ɗauko ka cire shi daga Nijar ka ɗauko Faransanci, to in ka ɗauko to ita kuma Najeriya tana jin me alaƙarta da yaren Rasha, ko kuma ka ce Burkina Faso me alaƙarta da yaren Rasha, ko kuma ka ce Mali ko Chadi ko ƙasar Benin duk me alaƙar su, ƙasashe ne da suke su Libya da suke maƙwabtaka da Nijar, to me alaƙar su da yaren Rasha?
Ka ɗauko yaren Rasha.
Kamar ni ina ganin koma baya ne.
Kamar jamhuriyar Nijar ta iya komawa baya ko kuma wani daban kwalo ne idan an suka karɓi wannan abu kenan.
Koma baya ne ta kowace fuska an ka kalli wannan abu. In a ce za a yi alaƙa, ina ganin in za a yi alaƙa babu buƙatar sai ka zo ka ɗamfara, musamman wannan ita ƙasar da Rasha ba wai mulkin mallaka ta yi wa Nijar ba. Za a iya yin alaƙa, ba dole sai an zo an yi irin waɗannan abubuwa ba.
An koyi yare ba. To amma kuma ina jin kamar ba ganin al'ummar Nijar za su yi maraba da cewar yanzu za su samu wani sabon yare na Rasha mai albarka da falala, kasancewar sun kamar ɗora karan tsana a yanzu babu su ba Faransa, ya kamata a ce sun yi watsi ma da yaren Faransa, hatta kuɗin Faransa ba sana son shi ma su yi watsi da shi nan gaba.
To abin da baka sani ba shine shi wannan mulki fa da ake yi na soja ne, kuma mulkin soja ne ba abu ne mai ɗorewa ba. Duk da har yanzu ba su fito sun ƙayyade lokacin da za su bayar da za su miƙa mulki ga farar hula ba, amma dai lokacin dole zai zo.
Za su miƙa mulki ga farar hula.
Kuma ba
Amma ana ganin 'yan ƙasa kamar suna nuna ƙauna da goyon baya ga sojojin.
suna nunawa a yadda su sojojin suke nunawa.
Kana nufin ba tabbas kenan na goyon bayan na gaske ne.
To misali duk ƙasar da gwamnati da take ƙasa ai ita ce take iko da kafafen yaɗa labarai da duk wani abu da za a nuna a waje cewa ga abin da yake faruwa a cikin ƙasar. To yawanci za ka ce shi ita sai abin da sojoji suka ga damar nuna wa mutane.
Wataƙila a can ƙasa za a iya samun wanda ba sa goyon baya kenan.
A baya bayan nan kaga wasu ƙungiyoyin fararen hula sun nuna ba su san ma ina mulkin sojan Nijar ya dosa ba, saboda yadda take ɓatawa da ƙasashe maƙwabtanta da sauran ƙasashe da suke da kyakkyawa alaƙa da ita.
Kamar ta wani yare da ake a nan ba technology a yanayin tsarin tafiyar da mulkin kenan.
Kamar yadda dai su waɗannan ƙungiyoyin fararen hula suka fito suka fara nunawa cewa ya kamata a san ina aka dosa.
Eh, zargin da suka kenan.
To kamar wannan abu ne da wannan sabuwar alaƙa da jamhuriyar Nijar da take kullawa da Rasha, ina ganin babu buƙatar sai an zo an ɗamfara irin waɗannan abubuwa a ce sai an zo an koyi yare. Kamar ina ganin kamar komawa baya ne. A zo a alaƙa ta kasuwanci, alaƙa ta zuba jari, alaƙa ta soji da ake yi. Kuma dama tun a baya mun sha faɗa cewa duk waɗannan ƙasashen Turawa da kake gani dukansu abu ɗaya ne. In ka je ka rabu da Faransa, ka zo ka haɗa ƙulla da alaƙa da Rasha, duka dai manufar guda ɗaya ce.
Dukan waja ce.
So suke dai su mallaki ƙasashen Afirka, su zama su ne suke sarrafa su, suna da iko da su, su yadda suka ga dama. Kuma yawancinsu misali zaka ce ita ƙasar Faransa ƙasa ce ma da ta fi nuna cewa ana yin demokuraɗiyya a cikinta. Duk da dai akwai da ƙasar Rasha, yanzu shugaban Rasha sama da shekara 20 shi kaɗai yake ta yin mulki.
In ka kwatanta da Rasha.
A wace ƙasa ne zaka ce a baya bayan nan kana ganin shugaban 'yan adawa ƙasan ma?
Kamar ana zargin cewar da ka nuna adawa.
To akwai zarge-zarge masu ƙarfi cewa shi shugaban Rasha Putin ya hana kowane irin adawa daga kowace ɓangare. Kuma wannan abu ne da zaka ce babu duk inda ake wannan zaka ce babu demokuraɗiyya.
Kamar ba 'yanci kenan. Eh.
To ya fi fitowa fili ma ita ƙasar Faransa ta fi nuna demokuraɗiyya.
Amma kamar su fa al'ummar Nijar fa kullum nanatawa suke yi, wasu ma za ka ga idan an nuna cewar sojoji sun gaza a wani wurin suna fitowa suna zage-zage suna cin mutunci, musamman ga kafafen yaɗa labarai. Su kamar suna maraba da wannan tsari na sojoji, duk da kuma wasu masana da masu sharhi irin ku suna ganin cewa akwai abubuwan da lalle sojoji suna ƙoƙari suna yin abin ayaba, amma akwai hanyoyin da wasu lokutan in suka bi sai aka ba masu bullewa ba ne.
Wannan kamar hakan dai zaka ce saboda ganin salon da ake ɗauka na tafiyar da abubuwa kamar yana yin gaggawa ka fito da ƙiyayyarka a fili, musamman a sha'ani na diflomasiya. Kamata ya ka bi hanyoyi na na dabaru da irin waɗannan abubuwa, amma a ce kai tsaye ka fito ka nuna ƙiyayyarka da wannan abubuwa, to wannan wanda ka ɗauka a matsayin maƙiyi shi ma zai fito maka ta hanyoyin da baka taɓa yin zato ba.
Na dabaru da wayo.
To
Kamar mu duba wannan batu na batun yaren nan, kamar kana ganin kenan duk da ana ganin wato yaren zai taimaka amma ba wani tasiri zai yi ba, kamata ya ce mun fara samun labarin cewa yanzu Rasha ta fara aiki wa Nijar dakarun soji ko kuma ta ba su tallafin kuɗaɗe maimakon kawai ta tura musu wanda su koya musu yare.
Wannan shine abin da ya fi kamata a ce ita Nijar ta fi mai da hankali a kan shi. Misali a ce an kawo wasu, maimakon an kawo waɗanda za su zo su koya yare ma, tunda kamar za ka ce Turanci shine yaren da ya mamaye duniya, kuma za ka samu su ma 'yan Rashan nan dai duk da yaren nasu na cikin gida dole dai suna yin amfani da Turanci. To maimakon haka kamata a ce an zo an kawo waɗanda maimakon koyar da wannan yaren an kawo waɗansu malamai da za su koyar su ba da horo akan harkoki na ilimi, musamman a ce fannin likitanci da ƙere-ƙere da aka san ƙasar Rasha da shi da wannan abu Rasha za ta iya abubuwa da dama.
Ta yadda Nijar za ta iya ƙera makami ita ma da kanta.
Amma ka zo ka koya mutum yare, me zai yi da yarenka? Alaƙa ce ta tsakanin kai kaɗai da shi da kai da shi, babu sauran ƙasashe, alaƙa tsakaninka da sauran ƙasashe. Akwai wata magana da ake cewa wai a kan yaren shi Faransanci ne ma, irin maganganun da ake yi cewa ka koyi yaren Faransanci ka je birnin Paris, ka koyi Turanci ka je ka zagaye duniya.
Ka zagaye duniya.
To in iya Faransanci ka koya ko Rashanci, iya Rasha za ka je ka yi alaƙa, ko Faransanci iya Faransanci za ka Faransa za ka je ka koya.
Ko Rasha. Amma an ka koyi Turanci, duk duniya za su saurare ka.
Amma ka koyi Turanci alaƙa ce da za ka yi da abu na duniya. To ina ganin a maimakon haka a ce an zo an koyi wani yaren Rashanci da ba zai ta taimaka mata da irin ƙera makamai da fannin noma da likitanci da abubuwa irin waɗannan abubuwa, ƙangin talaucin da suke fama da shi, a kawo abinci a zo a fitar da al'umma daga ciki.
Gwara Rasha ta taimakawa Nijar wurin ƙera makamai da noma da ba su tallafin kuɗi.
Kana ganin yadda a baya bayan nan an ce an zo an karya farashin abinci, an yi rahusa, amma 'yan kasuwa suna cewa to ina abincin ma da za a zo, ita gwamnati bata ka abinci ba, ta ce ta yi sauke farashi. To da abinci 'yan kasuwa da suka je suka siyo za su zo su karya farashi bacin gwamnati bata ba su komai ba.
Kamar yadda ake fama a Najeriya.
Duk matsaloli ne irin waɗannan da warware su sai an bi matakai na dabaru da diplomasiya.
Da nazari. To mu je Senegal, inda a yau aka rantsar da shi sabon shugaba Faye, wato a matsayin shugaba na Senegal. Kamar shi ma ana ganin yana ƙoƙarin ya shata layi ko ya jazare da shi da ƙasar Faransa, wadda tuni rahotanni sun tabbatar da cewa ita jamhuriyar Nijar ta shata layi ta kuma janye daga Faransa. Ba ganin irin matakan da ake sa ran shi Faye zai ɗauka za su taimaka wa ƙasashe kamar na Nijar ko su yi wata haɗin gwiwa ta yadda za su iya cimma wani muradi nasu?
To wannan magana ta shi sabon shugaban Senegal da ya karɓi rantsuwar kama aiki a yau, dama kalamai sun fita a baya, duk da wasu suna ta baranta shi da wannan kalama, amma dai abin da ya fito fili shine cewa shi ma kamar ya ɗana yana so ya yanke alaƙa da ƙasar Faransa da ta yi musu mulkin mallaka. Ita ma tana ɗaya daga cikin ƙasashe, ƙasar Senegal, da suke yare na Faransanci saboda mulkin mallaka da Faransa ta yi masa. Kuma ka san ita ƙasar Faransa ba kamar sauran ƙasashe irin su Amurka ko Ingila ba. Yawancin ƙasashen da suke yi wa mulkin mallaka, ko da sun ba su 'yancin kai, zaka ga akwai wasu abubuwa, ƙa'idoji da suke zuwa su ɗamfara musu.
Kamar akwai wata kama karya da ake zargin Faransa na yi.
Misali a ce amfani da kuɗin sefa, sun zo sun ƙaƙaba musu wannan abubuwa. Yana ɗaya daga cikin magana da shi sabon shugaban Senegal ɗin ya yi cewa za su kawo ƙarshen amfani da wannan kuɗi na sefa. Amma dai alaƙa kuma ka ce yanzu ita ƙasar Senegal tana cikin ƙungiyar ECOWAS, kuma duk abin da za ta yi dole sai yana kan ƙa'ida ta ECOWAS. Ba yadda za a yi gwamnatin demokuraɗiyya ta zo ta yi alaƙa da gwamnatin soji, abu ne mai wahala a irin wannan mataki.
Watan kana ganin ba lallai a haɗa alaƙa tsakanin Senegal da jamhuriyar Nijar ba.
Ko da wata manufa ta zo guda ɗaya, ban jin za a haɗu a tebur guda ɗaya a zo a magance wannan matsalar, saboda ba lallai ECOWAS ta ba da wannan damar ba. Tunda kai tsaye ba za ka ce kana ganin dambarwar da ta faru tsakanin ita jamhuriyar Nijar da ECOWAS saboda juyin mulki. Saboda yana ɗaya daga cikin ƙa'idojin cewa babu ƙasar da za ta zama mamba a cikin ECOWAS in har ba akan mulkin demokuraɗiyya take ba. Saboda to kai tsaye za ka ce ita Nijar ta fi sauka daga tsarin da ECOWAS ta gindaya na zama a cikinta, ko da duk daga baya an zo an ɗan samu warwara akan wasu dambarwa da ta kunno kai, amma dai har yanzu waɗannan ƙa'idojin cewa ita ƙasar Nijar ba za ta amfana daga wasu damammaki da ECOWAS ta gindaya ba na kasancewar duk wani mamba a cikin wannan ƙungiyar zai amfana da shi.
Wasu kamar lafta takunkumai. To muna godiya sosai da wannan ƙarin bayani da kuma sharhi kan wannan batu na sanya yare ko kuma koyar da yare na Rasha a jamhuriyar Nijar da ma kuma batun na Senegal. Da fatan masu bibiyan mu za ku rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da muke kawo muku a koda yaushe. Kuma a kullum kuna da damar wallafa ra'ayinku ko kuma aikewa da shi ta lambar WhatsApp kamar yadda kuka saba, ba tare da zagi da cin mutunci ko kuma yin wasu munanan kalamai ba. Kuna da cikakkiyar dama ku bayyana ra'ayinku, abin da kuka ga cewa ku ya saba da ra'ayinku, cikin mutuntawa da girmamawa ku faɗi ku me ra'ayinku a kai, kuma za mu wallafa ra'ayoyin naku kamar yadda muka saba. Sai mun haɗu a shiri na gaba.